Mr. Arrogant, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Mr. Arrogant, littafi na shida. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai inda ƙara ta sanya tamkar wacce aka watsa wa ruwan zafi. Harara ya galla mata, "Wallahi in baki tsaya ba zan rabu da ke, ba za ki wasting time ɗina a banza ba. I have something to do. So it is better ma ki tsaya or I will leave you." "I am sorry, it is hurting, that's why." Ta faɗa tears na zubawa daga idanuwanta, wai ko zai pitying nata. Tsaki ya ja tare da cewa, "It is your problem, dama who sent you?" Shiru ta yi ba tare da ta tanka masa ba, in ma ban da rainin hankali ba shine kore ta daga ɗakinsa ba, amma ya zauna yana mata wani silly questions. A littafin da gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Real Isha, wanda ni Sadiq Namiji zan karanta muku, ko in ce ina karanta muku shi kamar yadda na sanar da ku. To yanzu sai mu fice ba tare da bata lokaci ba. Kai baba ya girgiza yana mamakin hali irin na Mujahid da Laila. Allah ya ƙara afuwa, ya ce da Laila. Barin ɗakin yayi ba tare da ya sake cewa komai ba, yayin da Inna ta hakimce a gefe ɗaya tana kallon su. "To ai sai ki fita a ɗakin ko kin bi kin tsare mutane da ido," cewar Laila tana hararan Inna. Miƙewa ta yi tare da cewa, "Iska na wahalar da mai kayan kara, wanda kike da shi ma bai ma san kina yi ba, sha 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 wacce ma bata san ciwon kanta ba." Tana gama faɗin hakan kawai ta yi waje a fusace, tana jin takaicin abun da Lailan ma ke mata. Kafan ya ja daidai kan targaɗin sai ta yi ƙara alaman ma ya gyaru, ai kuwa ta ƙwalla ƙara. Dafa kansa ya ta rungumo shi tana zillo a jikinsa, da sauri ya janye ta daga jikinsa yana miƙewa gudun ma kar ta sa shi cikin wani hali, dan ya lura ma fa da biyu take yin wasu abubuwa. Riƙe hannuwansa ta yi ta ce, "Please, dan Allah stay with me, I'm scared, I can't sit alone." Kallon banza ya watsa mata tare da cewa, "You die crazy, you mean na bar aiki na because of your rubbish problem ko?" Yana gama faɗin hakan ɗin ya fincike hannuwansa tare da ficewa. A gaggauce ya shiga ɗakin sa ya shirya ya fice ba tare da ya sake bi ta kanta ko in ce ma ba tare da ya sake bin ta kan kowa daga cikin su ba. Riƙe hannuwansa ta ce, "Please stay with me, I'm scared, I can't sit alone." Kallon banza ya watsa mata tare da cewa, "You dey crazy. You mean na bar aiki na because of your rubbish?" Yana gama faɗin hakan ya fincike hannuwansa tare da ficewa. A gaggauce ya shiga ɗakinsa ya shirya ya fice ba tare da ya sake bi ta ko kan kowa ba. Yana isa direct office ɗinsa ya nufa, zama ya ɗauko fayil, buɗewa ya fara aiki. Waya ya ɗauka ya kira, bai wuce ma magana minti 2 ya yi ba ya kashe. Akram ne ya shigo hannuwansa ɗauke da wasu fayil, hannuwa ya miƙa masa, suka yi musabaha, kana suka shiga tattaunawa akan aikin yadda za su ɓullo wa al'amarin. Dariya take kirkirewa da shi tamkar ma bata da wani abu mai suna damuwa. Bata fuska Zayya ta ce, "Please, lovely sister, stop laugh at me." Ta faɗa tana sake ɓata fuska. "You think abin da nake faɗa it is joke ko?" Tsagaita dariya ta yi ta ce, "Wallahi kin fiye abun ma dariya ne." Shiru Zayya ta yi bata ce komai ba. Hannuwanta Jahida ta riƙe, "I'm so sorry if I hurt you. Ban sakewa." Ta faɗa cikin sanyin murya don ta gama kamar ma ran Zayya ɗin ya ɓaci. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, "It is not what you think, lovely. Ina ji a jikina tamkar ma ba zan yi nisan kwana ba da za mu rayu tare. Ina ji kamar ma zan tafi in barki." Tana kaiwa nan kawai sai ta fashe da kuka, ta rasa ma mai ke damunta, amma tun bayan dawowansu daga hospital haka take jin jikinta tamkar ma ba nata ba. Cike da tashin hankali Jahidan ke kallon ta jin kalaman da ke fitowa daga bakin Zayyan. Mari ta ɗauke ta da shi tana ƙara rungumo ta a jikinta. "Ba kya da hankali ne Zayya? Shin kin san abin da kike cewa kuwa? In kin mutu kin bar ni, da waye kike tunani zan yi rayuwa? Ke kaɗai fa nake gani in ji daɗi, ke nake gani a matsayin mahaifanmu. Ke ce farin ciki na, dan Allah kar wannan magana ya sake fitowa daga bakinki, ba zan iya jure shi ba." Ta ƙarashe tana mai sake fashewa da sabon kuka. Ita ma Zayyan kuka take, a rasa ma wanda zai rarrashi wani a cikin su. Turus, Anti Fadila ta ja ta tsaya tana kallon yadda ma suke kuka. Ita ma ji ta yi hawaye sun cika mata idanuwa duk da ma bata san ma me ya sanya su kuka ba. Ƙarasawa wajen da ta yi tare da cewa, "Lafiyan ku kuke irin wannan kuka? Ko wani abun ne aka yi muku?" Tsagaita kukan Jahida ta yi ta shiga zayyane wa Anti Fadila abin da Zayyan ta faɗa mata. Tiriyan tiriyan salati Anti Fadila ta sanya, "Baki da hankali ne Zayya? Kike irin wannan magana?
Murmushin ƙarfin hali Zayyan ta yi ba tare da ta ce da su komai ba, amma ita ta san ma me take ji a jikinta. Nasiha Anti Fadila ta shiga yi musu sai da ta samu ta daidaita sun samu natsuwa suna ta dariya kafin nan ta miƙe ta fice. Sai dai fa Zayya ƙarfin hali ne kawai take, ba wai don tana jin daɗi a jikinta ba. Wannan kenan. Yau ya rage saura kwana 2 auren Jahida da Mubin. Shirye-shirye ya kankama, sai yi ake shirye-shirye ake tamkar ma bikin ma 'ya'yan president, don yadda ma ake gudanarwa ma da hidindimu kan ma ba magana. Ba ƙaramin kuɗi ne Uncle Kabir ɗin ya baiwa Anti Fadila wanda za a yi wa Princess gyara. A cewansa bikin 'ya'yan gata za a yi, dole ma naira ta yi kuka ta san ma cewa wannan 'ya'yan gata ne, dole ta ci ubanta nairan nan. Ganin dai gaske za a yi bikin nan ba za a fasa ba ya sanya Anti Fadila watsar ma da makaman yaƙinta kan ganin an fasa auren. Sosai ta dage wajen ganin ta gyara 'yar tata, ba ƙaramin shirya wa Jahida Anti Fadila ke yi ba. Ciki da waje maganin mata masu kyau da inganci ne take haɗa mata, da su dilka da kayan gyaran jiki. Cikin kwanaki ƙanƙani Jahida ta yi fresh da ita, tamkar ma jarumar Bollywood mai suna Sanaya Irani na cikin fim ɗin Strange Love. Sosai ka kyanta da kuma ƙuruciyanta ya sake fitowa, ƙirjinta sun sake cika fam tamkar ma za su fashe. Jikinta na fitar da wani sihirtaccen ƙamshi mai rikitar da hankalin lafiyayyen ɗa namiji. Sai dai fa da ka kalli fuskar nata zaka san ma bata farin ciki da auren, komai tana yin sa ne cikin ƙarfin hali da dauriya ne, domin dai bata son nuna gazawanta ko kuma ƙin biyayya akan auren. Zaune take a bedroom nata cikin shigarta kamar ma koyaushe, half gown baƙi mai hannu ɗaya, kanta babu kitso kasancewar gashinta irin mai tsantsin nan ne, ko da an yi mata kitso ma warwarewa yake, bare kuma yanzu da yake ya sha gyara, ha kuma kun sani. Ba fa mai hannu ɗaya ba ne, ta naɗe hannu ɗayan ne. Ta yi kyau tamkar ma ka sace ta ka gudu. Game da game take bugawa a wayarta na Polar Sprint. Ta ji an rungumo ta ta baya, kasancewar ta ba wa ƙofar ne baya. A hankali ya juya dan ganin ta juya dan ganin ko waye. Mubin ta gani yana ƙoƙarin cusa hannuwansa cikin rigarta, ko kunya ma babu. Ai kuwa a fusace ta juya da niyyar ɗauke shi da mari. Hakan ne ya bashi daman danne ta a ƙasansa, yana bin chest ɗinta da wani irin shu'umin kallo. Bakinta da take motsawa ne wajen surfa masa zagi yake bi da kallo. Gashi ma ya sake mata nauyinsa baki ɗaya a jikinta saboda ma baƙin muguntansa irin tasa. Ka ɗaga ni kafin ma na illata ka wallahi, ta faɗa da ƙyar saboda yadda ya sake mata nauyinsa. Allah ya isa na mugu kawai, ta faɗa hawaye na zubowa daga kyawawan idanuwanta. Hannu ya cusa cikin riganta, lumshe ido yayi saboda taushin breast ɗinta. Hannuwansa har ma zamewa yake a kai saboda tsantsi. Tamkar ma na jarirai haka nan abun nan nata yake, ba ƙaramin gyara ta sha ba. Ihu ta sanya tana ture shi don duk sanda ma zai sa hannu a jikinta ji take tamkar ma an watsa mata ruwan zafi a jikinta. Daidai lokacin da Anti Fadilan ta shigo ɗakin don kawo mata tsumi, cike da ɓacin rai da kuma mamaki take kallon sa, ganin yadda ma suke cin uban kokowa da Jahida yana ƙoƙarin kissing nata, ita kuma ta ƙi basa dama. Saukan marin da ya ji a kuncinsa ne ya dawo da shi hayyacinsa. Sauka yayi daga gadon yana tamke fuska cike da ɓacin rai. Anti Fadilan ke kallon sa tace, ashe ma baka da mutunci ban sani ba. Rashin hankalin naka har ya kai ma haka? Yarinyar da ke shirin zama matarka kake ƙoƙarin raping? Ta ƙarashe maganan cikin hargagi da tsantsar baƙin ciki abin da idanuwanta suka gane mata. Da gudu gudu Jahidan ta zo ta rungumo Anti Fadilan cikin muryar kuka ta ce, Anti, yanzu wannan ya dace da zama miji a gare ni ko kuma a ce uban ‘'ya'yana? A ce ka nema wa Annabi ya ce ka nema wa ‘'ya'yanka uba nagari, amma san ma wannan bai dace da zama uba nagari a wajen ‘'ya'yana ba kuma miji a gare ni. Dan Allah anti, ina roƙon ku kada ku aura min shi, wallahi bana son shi, bana son shi, shi ma na san ba so na yake ba, jikina kawai yake buƙata. Ki gani fa anti, ba dan ma kin zo ba me kike tunanin zai faru? Ta ƙara shi maganan tana masifar kuka. Da ka kalli da take kukan ka san daga zuciyarta yake fitowa, zuciyarta ba ƙaramin raɗaɗi yake mata ba a duk sanda ma ta tuna ma da mugayen halayyarsa. Hannu Anti Fadila ta ɗaga a karo na biyu ta sauke masa mari. Dafe kuncinsa yayi yana binta da mugun kallo. Ga takaicin ta zo ta katse masa jin daɗi, ga kuma tsaraban mari.
A fusace ya ɗago kansa yana bin su da wani matsiyacin kallo. Kwafa ya kana ya ce, "Duk wani baƙin cikin ki wallahi da hasadan ki akan ki zai ƙare. Ni Mubin na fi ƙarfin ki, kuma wannan auren ko mutuwa Jahida ta yi to ina mai sanar da ke sai an ɗaura shi da gawarta. Tun ma ba yau ba, na san ma ba ƙaunata kike ba. Kina zaune da mahaifina amma kina ha'intarsa. To duk ma abin da kike yi kamar ma a kunnensa, dan sai na sanar da shi." Ya ƙarashe magana yana nuna ta da ɗan yatsansa tamkar ma wanda yake magana da tsaransa. Kana ya juya da kallonsa kan Jahida da ke lafe a jikin Anti Fadila. Yana bin sassan jikinta da wani shu'umin kallo mai cike ma da zallan sha'awa. Idanuwansa ya kankance. Kai da kaga yadda ma yake idanuwansa yake a kankance, idanuwansa ka san zallan rashin mutunci zai shuka. Ke kika ce kar a auren mu ko? A taimaka miki kar a haɗa ki da ni ko? Baki ya lashe yana bin dukiyar fulaninta da kallo. Ki sani jibi yawar haka kina a matsayin matata, kuma dole in mori wannan kayan daɗin. Ya faɗa yana pointing ɗin ƙirjinta da hips nata. Hannuwa ya kai zai shafa saman box nata cike da izgilanci. A fusace Anti Fadila ta ɗaga hannuwa da niyyar sake kai masa wani marin saboda ganin rashin ɗa'a. Hannunta ya riƙe yana binta da wani matsiyacin kallo mai cike da zallan tsana da wulaƙanci. Kar ki kuskura ki ce za ki gangancin sake ɗaura hannuwanki a kaina, in ba haka ba za ki da na sani a rayuwarki. Juyawa kawai wacce ma bata san darajar 'ya'ya ba. Kin taɓa haihuwa ne? Juya kike da ke kin na tabbata da kin haihu za ki san darajar saukan marin da ya ji a fuskarsa ne yana shi kasa ƙarasa maganar tasa abin da ya niyyar faɗa. Kallonsa Jahida ke yi cike da tsana da kuma ƙyama, wani ƙasƙantaccen kallo take aika masa da shi. Duk inda aka yi maka wannan kallon ka san an ƙasƙantar da kai. Sai yau na sake tabbatarwa kai ne. Sai yau na ƙara tabbatarwa kaina cewa kai ɗin dabba ne. Kuma a cikin dabbobin ma Mubin kai na daban ne. Na yi da na sanin saninka a rayuwata, na yi baƙin cikin da zan kasance mata a gare ka. Haƙiƙa ba don darajar uncle ba, yau da na raba duk wata dangantakar da ke tsakaninmu. Hawayen fuskarta ta share ta ce, ka sanya daga ran da na shiga gidanka a matsayin matarka, daga wannan rana ka yi sallama da farin ciki, sannan ka ƙulla abota da baƙin ciki. Tana gama faɗin hakan ta ja hannuwansa waje ta wurga shi, sannan ta maida ƙofar ta rufe. Juyowa ta yi ta dawo wajen Anti Fadila da tun ɗazun tun sanda Mubin ya zazzaga mata rashin mutunci ta kasa magana, ko da motsawa ma daga wajen ta gagara. Hannuwanta ta riƙe a cikin nata, cikin sanyin murya ta ce, dan Allah anti ki haƙuri, duk abin da ya faru ni ce sanadi. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, ba komai my princess, sannan ba dan ke Mubin ya min haka ba, so please ban so ki sa damuwa a ranki. Ga can tsuminki, ki je ki ɗauka ki sha. Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta ki tabbatar kafin in dawo kin shanye. Fita ta yi ba tare da ta jira ma jin abin da za ta ce ba. Da kallo Jahidan ta bi bayan ta cike da ƙaunarta a ranta. Haƙiƙa halayyan Anti Fadila abun koyi ne ga kowace mace, ko ma in ce kowane wanda zai rayu a ƙarƙashinta dole ne ya koyi da halayyanta na gari, saboda mata ce mai mutunci da karamci. Anti Fadila na shiga ɗakinta ta fashe da kuka mai tsuma zuciya cike da tausayin kanta. Yau cin mutunci da Mubin ɗin ya mata ya tuna mata da baya, yau ita ake wa gorin haihuwa. Ta tambaye kanta, ya Allah kada ka jarabce ni da abin da ba za mu ya Allah kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Ta faɗi hawaye na sake zubowa daga idanuwanta. Miƙewa ta je ta buɗe sif ɗin kayanta, wani hoto ne da ke ƙasan kayanta ta ɗauko gefen gado ta zauna tana mai ƙurawa hoton idanuwa, yayin da hawaye ke sake kwaranya daga idanuwanta. Fuskarsa yaron da ke kan hoton ne take shafawa. Allah ya albarkaci rayuwarka, ya raba ka da sharrin maƙiya, Allah ya dawwamar da farin ciki a rayuwarka a duk inda kake. Ta faɗa tana rungumo hoton a ƙirjinta. Ai Zayya da tun ɗazun take tsaye a kanta bata san da shigowarta ba, kallonta take cike da tausayinta, ta san akwai abin da take ɓoye musu. Kafaɗar ta dafa a zabure Anti Fadilan ta ɗago, saurin ɓoye hoton ta yi a bayanta tana goge hawayen fuskarta. Ke ce Zayya? Ta faɗa tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Zama Zayyan ta yi a kusa da ita kana ta riƙe hannayenta cikin nata. Antina, wannan ba shine karo na farko da na fara ganin ki a wannan halin ba, amma duk sanda kika gani sai ki ɓoye damuwarki. Ina roƙonki dan Allah in kin ɗauke mu a mazaunin ‘'ya'yanki tamkar yadda ma muka ɗauke ki a mazaunin uwa wacce ta tsuguna ta haife mu, to ina mai roƙonki da ki sanar da ni damuwarki, ki gaya min a cikin wannan halin Na daɗe ina ganin ki a cikin wannan hali, ina roƙonki dan Allah dan Annabi. In san damuwanki, in san me yake damunki, dan Allah ki sanar mana. Murmushi ta yi tana shafa kan Zayya. Bana da kamar ku, insha Allah zan faɗa miki sirrina, amma ina so ya zama sirri a tsakaninmu. Kai Zayya ta gyaɗa alaman to. Zama Anti Fadilan ta gyara ta ce, wannan yaron da kike gani, ta ɗago mata hoton, ɗana ne. A zabure Zayya take kallon ta cike da al'ajabi, ɗan kifa. Kai Anti Fadila ta girgiza mata alaman tabbatarwa. Kana ta ce, Zayya, labari na mai tsawo ne, kana yana cike ne da sarƙaƙiya. Ga baki ɗaya mamaki da al'ajabi ya sa Zayyan ta kasa magana. Har ta buɗe baki da niyyar magana wayarta ta haururi. Uncle Kabir ta gani akan screen ɗin wayan yana cewa yana yawo akan siyasan nan ne ta tuna da cewar shi ya aiko ta fa ta ɗauka masa agogonsa akan miro. Miƙewa anti ta yi da sauri tana cewa, Anti Fadila, ina zuwa. Uncle ya aiko ni, bari na je na dawo. Da sauri sauri ta fita, har ta fita ta juyo da kallon ta kan Anti Fadila ta sakar mata wani murmushi. Anti, ki yafe min ko da na yi miki wani abu a rashin sani. Dawowa ta yi da gudu gudu ta rungumo Anti Fadilan, kana ta sake ta ta fice ba tare da ta sake cewa da ita komai ba. Cike da mamaki Anti Fadilan ke kallon ta, haka kawai ta ji jikinta ya yi sanyi. Tana fita direct ɗakin Lovely ta nufa, a maimakon ma ta je ta kai wa Uncle Kabir saƙonsa kamar yadda ta yi niyya. Da sallama ta shiga ɗakin, halin da ta tarar da Anti Fadila shi ta tarar da Jahida. Zaune take tana raskar kuka, ta haɗa kanta da gwiwa sai kuka take. Cike da tausayin ‘yar uwar tata ta ƙarasa kusa da ita, kafaɗanta ta dafa. A hankali Jahidan ta ɗago fuskarta da ke cike da hawaye ta zuba su akan ‘yar uwar tata. Zama ta yi a gefenta tana hango damuwa da kuma tashin hankali a cikin ƙwayar idanuwan nata. Hannuwa ta sanya ta fara share mata hawayen da ke zubowa daga idanuwanta, tana gogewa, wasu na sake zubowa. Rungumo ta yi a jikinta tana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Sun ɗauki lokaci mai tsawo a haka sai da ta ga ta samu natsuwa ta daina kukan ta janye ta daga jikinta. Hannayenta ta riƙe a cikin nata. Lovely na, ki yi haƙuri, ki amshi ƙaddarar ki, ki sanya a ranki cewa aurenki da ya Mubin ƙaddara ce wacce ma ta riga da fata, ta riga yi fata. Fatan dan Allah ina mai roƙon alfarma a wajenki da ki zauna da kowa lafiya, sannan ki wa yayan Mubin biyayya. Ko dan halaccin ma da mahaifinsa ya yi mana, kin ji? Nasiha sosai Zayyan ta yi wa Jahida tare da kalaman da suka sanya ta sake zubar da hawaye. Cikin muryar kuka ta ce, Zayya, me yasa kike son yin kalaman da za su tarwatsa min farin ciki na? Shin me yasa ma kike son ki kawo maganar mutuwa a irin wannan lokaci? Na san mutuwa dole ce, amma sai lokacin ka yayi, saboda haka ba na son in sake jin wannan magana daga bakin ki. Murmushi Zayya ta yi ta ce, Lovely, ba na tunanin ma zan yi tsawon kwana a rayuwata. Sannan dan Allah ina roƙonki ko bayan raina kada ki manta da ni. Hannuwa Jahida ta ɗaga mata a fusace ta ce, tashi ki bar min ɗakina, ba na buƙatan ganin ki tunda dai irin wannan kalaman da ake dinga faɗa min. Kenan ba kya jin tsoro kina faɗa min kalaman masu barazanan yankewar duk wani farin ciki na ko? Miƙewa Zayyan ta yi ta rungumo ta, ta mata fik ta yi mata a kuncinta, ki yafe min Lovely na in har na ɓata miki rai, amma ki sani gaskiya nake faɗa miki. Tana gama faɗin haka kawai ta fice a ɗakin ba tare da ta jira mai Jahidan za ta ce da ita ba. Tana fita da sashin Uncle Kabir ɗin ta nufa, duk jikinta a sanye. Da kallo Jahidan ta bi bayanta, duk jikinta ya yi sanyi kuma ta yi dana sanin cewa da ta fita. Zama ta yi ta zabgawa mata tagumi tana tunanin halin rayuwa. Da sallama ta shiga ɗakin Uncle Kabir ɗin, shiru ba amsa ba, hakan ne ya sanya ta nufo ƙofar bedroom ɗinsa direct. Gumi ne ya soma yanko mata a jikinta jin kalaman da ke fitowa daga bakin Uncle Kabir ɗin. Wayar hannunta ne ya zame ya faɗi a ƙasa, jika ke tas. Abin da ya janyo hankalin Uncle Kabir ɗin kenan daga wayar da yake a zabure juyo. Mutuwar tsaye yayi ganin Zayya a tsaye tana bin sa da kallo tamkar wacce ma ta ga sabon halitta. Jarumta ya aro ya yayo wa kansa. Kana kuma yayo kanta gadan-gadan. Wani irin jiri ne ta ji yana barazanan kai ta ƙasa sakamakon abin da kunnuwanta suka jiyo mata. Ta kasa tabbatarwa da kanta shin mafarki take ko kuma a zahiri ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da take iya maimaitawa domin dai harshenta ba ƙaramin nauyi ya mata ba wajen sarrafa magana. Kuka ne ya kubce mata mai cike da tsantsar tsanar Uncle Kabir. Zamewa ta ta zauna a wajen tana wani irin kuka mai ratsa zuciyar duk wani mai imani. Kuka ne irin wanda yake fitowa daga zuciyar wanda aka zalunta aka kuma zambace shi. Kana kuma bai yi zaton hakan daga wanda ma ya zaluncin ba, Uncle Kabir.
Ta faɗi sunan nashi cikin ranta, me yasa za ka yi mana haka? Shin me mahaifinmu ya maka da ya cancanci irin wannan sakamako daga gare ka? Me Anti Jahida ta yi maka da kake son kashe ta? Ashe duk soyayyar da take nuna maka, a sai duk soyayyar da kake nuna mata ba gaskiya ba ce? Bata da mai bata amsa, dole ta haɗe dukkanin kukanta, zuciyarta na mai mata zafi. Nufo kanta ya gadan-gadan da sauri ta tattaro duk wasu sauran ƙarfinta ta miƙe tsaye tana kallonsa da renannun idanuwanta wanda suka rine da tsantsar tsanarsa. Cikin muryar da ma baya fita saboda kukan da ta sha, ta ce, "Kar ka yadda ka taɓa ni da wannan hannaye naka uncle, na tsane ka, na tsane ka, Allah ba zai taɓa yafe maka ba a bisa ma zaluncin da ka yi mana, kuma ma da sannu za ka girbi abin da ka shuka, domin dai Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Kai ba mutum ba ne uncle, domin mutum mai hankali da tunani ba zai taɓa aikata irin abin da ka aikata ba. Shin rayuwar ma nawa take da har za ka fifita duniyar ka fiye da lahira? Shin me rinjaye ka ne a cikin wannan rayuwar da har ma ka zaɓi ma cin amanar mutanen da suka ɗauki dukkanin yardansu da amanarsu suka danƙa maka?" Ta faɗi haka ne cikin ƙaraji wanda ma bata taɓa ma amfani da shi wajen magana ba, kasancewar ta mai sanyi, yayin da ta tsare shi da idanuwanta tana bin sa da ƙasƙantaccen kallo mai cike da tsana da kuma ƙiyayya. Kai ko a cikin da wani gigitaccen mari ya saukar mata, wanda ma ya sanadiyar ɗaukewar jinta da ganinta na wucin gadi, kana ya watsa ta ƙasa. Kamun ta ƙarasa magana ma da ta yi niyyar yi, wani shu'umin murmushi yayi ya ce, "Haƙiƙa yau kin ɗebo ruwan dafa kanki yarinya. Shin ma me mahaifinki suka samu daga gare ni bare ma ke ƙaramar alhaki? Yau za ki yi da na sanin sani na a rayuwarki." Dafe kuncinta ta yi tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. "Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba a bisa zaluncin da ka aikata mana." Wani mahaukacin dariya ya sheƙe da shi. Kamar ma ba zai tsagaita ba, sai dai ya ɗauki kusan mintuna 3 kafin ya tsagaita. Murtuke fuska ya yi tamkar ma ba shi ke wannan dariyan ba yanzu, kafin nan ta ankara ya ciro wani abu daga aljihunsa kamar fauda ya watsa mata fuska. A take ta fara ganin jiri na ɗibanta, kafin wani mintuna ta daina ganin komai, ko in ce ta daina gane komai. A hankali ta fara buɗe idanuwanta da suke yi mata wani nauyi tamkar ma ba nata ba. Ba a kan Uncle Kabir ta sauke su ba, idanuwanta da ke tsaye a kanta. A hankali dai ta tashi daga kwancen da take, ta zauna tana bin wajen da kallo, tunda take ma bata taɓa ma kallon irin wajen ba. Kanta ta ɗaga tana kallon ruwan da ke wajen da kuma wani ƙaton keji, sai wasu tarkace ta karkare wanda ma ba ta iya tantance ko ma menene. Sake mai da idanuwanta kan ruwan ta yi tana kallo, sai ta ga ma ya juya mata da kalan da ɗazun yake. Kallon ikon Allah take, tsoro ne ya fara kama ta ganin ruwa ya fara komawa red color, sannan kamanninta na fitowa cikin ruwa. A zabure ta miƙe tana neman hanyar guduwa, wani shu'umin dariya Uncle Kabir ɗin ya sheƙe da shi kafin nan ya ce, "Zayya, kin yi gangancin shiga hurumin da ba naki ba. Kin san sunan wajen nan? Ihun ka banza." Kuka ta fashe da shi tana cewa, "Uncle, kar ka yi haka a gare mu, ba mu cancanci butulci a gare ka ba. Na roƙe ka kada ka cutar da mu." Ko kallon ta ma bai ba, ya juya ya shiga wani ɗaki a wajen, ya ɗauki lokaci kafin nan ya fito. Dan har ma ta fara fidda rai akan cewa ma zai fito, ta duba sama ko ma ƙasa hanyar da za ta tseratar da rayuwarta da kanta, amma ko alamar hanya ma bata gani ba. Tana cikin tunani ta ji alamar tsayawan mutum a kanta, tana ɗaga kai ta gansa cikin wata shiga da ta firgitar da ita. Jan riga ce jajawur tamkar jini, daga gaban rigan hoton ƙwarangwal ne mai matuƙar firgitarwa. Daga bayan rigan kuma yana da tsawo sosai har ƙasa yake ja, daga gaban rigan kuwa a dagale yake. Sai wando mai ɗan abun nan fari-fari, shi ma dai ja ne dai a wani ɓangaren. Fuskarsa an yi masa wani kalan ado irin ma na matsafa, yayin da ya rantaɓa wani jan abu a cikin idanuwansa tamkar ma kwalli, baki ɗaya ma ya fita cikin siffansa da kamanninsa. Darar bakin ruwan ya nufa, har yanzu ruwan yana kamanninsa ja da kuma siffar Zayya a cikinta. Wasu addu'o'in matsafa ya fara yi a cikinta. Wani ƙaton abu ne ya fara tasowa a cikin ruwan wanda ma ya girme shi, ya fi ƙarfin ma a ce cikin wannan ruwa yake. Sai dai fa abun ya gama, sanda abun ya gama fitowa ga baki ɗaya kafin nan ya dakata da wasu surƙullen da yake yi, yana ta wasu maganganu wanda ni dai ba zan iya maimaita muku ba saboda ba Abin da nake iya ganewa a cikin yanayin yadda yake maganarsa, balantana in kwaikwaya. Kuma yanzu in na kwaikwaya za ku ce ba daidai ba ne, ko da yake kuma ba sani kuka yi ba, ko na cuce ku da maganan ma ba ganewa za ku yi ba. Kawai yana haka ya dinga yin hauka. Kun gane abin da na faɗa ko? To na sani ai da ku gane. Wani irin tsoro ne ya kama ta. Ta firgita matuƙa da ganin wannan halitta, banda ma ƙyar ma babu abin da jikinta ke yi. Gumi ne yake karyo mata tun sanda ma ta yi arba da wannan mummunan halitta. Nufo kanta ya yi, tana ganinsa ta tashi da gudu tana ja da baya, kai take girgiza masa tana kuka cikin rawan murya ta ce, "Dan Allah uncle, kar ka yi min haka," ta faɗa tana haɗe hannayenta waje ɗaya alamar roƙo. Bai saurari mamakin da take masa ba, ya fito cikin hannun ya fito ya finciko hannunta da ƙarfin tsiya. Turjewa take tana ja da ƙarfin gaske. Cikin muryar kuka ta ce, "Wallahi Allah ba zai barka ba uncle. Haƙiƙa ka ci amanan yarda da amana, ka zambace mu bayan ma mu mun yarda da kai, mun ɗauki dukkanin yarda da amanar mu mun danƙa maka, amma ka ha'ince mu. Da sannu Allah zai mana sakayya a bisa zaluncin da ka mana." Wata mahaukaciyar dariya ya sake sheƙewa da shi a karo na barkatai, ya finciko hannuwanta da ƙarfi ya ce, "In kin je can kya yi wa iyayenki bayani kafin nan na aiko yayar take ta tadda ku, sai ku tanadar mata da waje kafin nan zuwanta." Yana gama faɗin hakan ya wurga ta kan ƙatuwar kadan nan na baki. Ƙatuwar kadan ta buɗe bakinta, a tsakiyan bakin kadan kaɗan ta sake riƙewa. Haka nan dai tana kallon kalan Zayya a wurin. Hawayen azaba take fitarwa tana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yadda ake walakanta ta, tare da kalmar shahada. Ta kai kusan awa ɗaya a bakin kadan nan kafin nan ya amayar da ita. Jikinta yayi fari sal, alaman ma babu jini ko kaɗan a tattare da ita. Cikin ruwan ƙatuwar kadan, cikin wannan ruwa ƙatuwar kadan ta koma, yayin da ruwan ya rikide tamkar ma jini. Yana ganin haka ya bushe da wata mahaukaciyar dariya ya ce, "Saura ke Jahida." Ya kira sunan da ƙarfin gaske tamkar ma zai tsaga gidan. Ɗakin da ya shiga da farko nan ya koma ya canza shigarsa, kana ya gyara fuskarsa. A nan wajen ya bar gawanta, ya yi ficewarsa ta hanyar da ya shigo ta nan ya fita. Yana fitowa Anti Fadila na shiga. Duburbucewa ya fara kame-kame, kallon tuhuma Anti Fadilan ke binsa da shi. Da ka gansa ka san ma babu alaman gaskiya tattare da shi. "Yaushe ma kika shigo? Tuntuni ma nake kiran wayar ki baya shiga." Ya faɗi haka ne saboda rasa abun cewa. Ba tare da ta bi ta kan tambayar da ya mata ba, ta ce da shi, "Ina Zayya? Kusan awa 2 kenan nike neman ta ban ganta ba. Tun time ɗin ma da ta kawo maka agogonka." Zazzare ido ya fara yana cewa, "Wace irin tambayar banza ce wannan kike min?" Ya faɗa cikin borin kunya. Kallonsa kawai take dan ma baki ɗaya ma alamar rashin gaskiya sun nuna kuma sun bayyana tattare da shi. Ba tare da ta tanka mishi ba ta sake ficewa, a ranta tana addu'a Allah dai ya sa ba wani makircin ya ƙulla ba, ganin duk ya biya wani duburburcewa. Domin dai Hausawa sun ce mara gaskiya fa ko a ruwa yake, kun san me yake ko? Ba sai na faɗa ba. Sai wani ruwan ya rinka fitowa ɗis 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 a jikin shi bayan fa yana ruwa fa. Yana ganin ta fita ya sauke ajiyar zuciya, wayarsa ya ɗauka ya kira, ya yi magana wanda ma bai wuce mintuna 3 ba, kana ya datse layin yana murmushin samun nasara a cikin wannan tafiya nashi. Anti Fadila na fita ta nufi ɗakin Jahida, ko Zayya ma na can. Tana shiga daidai lokacin da Jahidan ta farka daga bacci a matuƙar razane zai ta kira sunanta da ƙarfin gaske. Da sauri Anti Fadilan ta iso bedroom ɗinta, cike da damuwa take tambayar ta lafiya. Kuka ta fashe da shi tana cewa, "Anti, ina Zayya? Yanzu na yi mafarki da ita tana cikin mawuyacin hali. Taimako na take nema, don Allah ina take anti?" Ta ƙarashe magana tana sake fashewa da kuka. Har jikinta rawa yake. Ras haka Anti Fadilan ta ji zuciyarta ya buga. Jarumta ta aro ta ce, "Karki damu princess, insha Allah tana cikin ƙoshin lafiya. Maybe ma baki addu'a bane zaki kwanta, amma karki damu, ba abin da zai same ta da yardan Allah." Rarrashinta Anti Fadilan ta yi da ƙyar dai ta samu ta yi shiru, sai ajiyan zuciya take ja. Kallon Anti Fadila ta ce, "To yanzu ma ina Zayyan take?" Sosai ƙirjin Anti Fadila ya buga, haka kawai take jin tsinkewar zuciya tare da fargaba mai tsananin gaske. Jarumta ta aro ganin yadda Jahidan ke jan zuciya ta ce, "Maybe ma tana bacci. Bari dai in dubo ta." Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin. Direct ɗakin Uncle Kabir ɗin ta nufa, tana shiga yana shirin fitowa. "Lafiya?" ya tambaye ta yana murtuƙe fuska tamkar ma wanda aka aikowa da saƙon mutuwa.
Bata damu da yanayinsa ba, ta sanar da shi abin da ya kawo ta. Sake haɗa fuska ya ce, To Zayyan yarinya ce ma da za a ce ma ba ganta ba tukunna ma, kin duba ɗakin ta ne?" "Eh, na duba, duk ɗakunan ma bata ciki." Kai ya jinjina sannan ya fice kamfan ɗin gidan. Duk ma'aikatan gidan ya tara ya ce su zagaye cikin gidan a duba ta ko'ina. Bazuwa suka yi ta ko'ina ana neman ta. Abu kamar wasa fara magariba babu Zayya, babu alamanta. A hankali hankalin mutanen gidan ya dinga tashi ɗaya bayan ɗaya. Hankalin Anti Fadila da Jahida in yayi dubu to ya tashi. Banda kuka babu abin da Jahida ke yi, ita ma Anti Fadila dauriya ce kawai. Bayan an idar da sallan isha, Uncle Kabir ɗin da Anti Fadila suka nufi police station don kai report. Da ƙyar dai Jahidan ta yadda ta zauna a gida don cewa ta yi sai ta bi su. Motar MD na fita daga harabar station ɗin nasu, Uncle Kabir ɗin na shiga. Direct office na kwamishina ya nufa kasancewarsa mai matsayi a gari. Sosai kwamishinan ya yi mamaki da ganin Kebi Cinnaka a office ɗin nasa. Sai dai fa bai nuna hakan ba. Wajen zama ya nuna musu. Bayan sun gaisa ne Uncle Kabir ɗin ke sanar masa da abin da ke tafi da su. Kai kwamishina ya jinjina yana rubuta statement ɗinsu. Bayan ya gama ne ya fice. Ya ce insha Allah gobe da safe za a fara bincike a kai. Godiya suka masa sannan suka tafi. To, sai ma gobe da safe za a yi. A to duka duka masu saurare, a nan gurin zan dakata. Wannan littafin mai suna Mr. Arrogant, The Story About Young Policeman. Labari ne akan wani matashin ɗan sanda kamar yadda ita marubuciyar ta faɗa. Real Isha ita ce ta rubuta muku labarin, wanda ni Sadiq Namiji shugaban bare-bare na duniya duka. Kun san an ƙara min girma ko? Ban ma gayyace ku bikin ƙarin girma ba, ban san ma ina ne za a yi ba. Ina son in kai shi Yobe, ina jin tsoro. Kun san dai ba zai yiwu a je a Borno ba ko? Saboda duk yarana ne a wurin. Kuma in na kai shi Naija, ina tunani dai ina shawara ina ne zan je. Kai, Nijar, Nijar, Nijar za mu je. Duk yadda ku kai suna da yawa a can ma fa. To, ya za a yi, sarauta ce, dole su yi biyayya. Haka dai za mu je dai kamar yadda na sanar da ku, ai da zan ce Uncle Kabir. To, in ma sunan kawuna Kabir ne sai ki haƙuri fa. Wato sunan oga in ya fito Kabir fa, ni fa babu ruwana fa, kar ki ce fa duka Kabir ne. Ni dai na san dai cewa dai wannan labarin haka al'amarin yake. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amuran za su kasance. Na gode da kasancewarku a tare da ni kullum da koyaushe. Kai, ni ma ko na shiga ɗakin Uncle Kabir ne, a kallo na yi fa sai na ji jikina ya yi sanyi. Na yi tsammanin wannan farin abun ya saka min, sai na ji ina magana sama sama kasa kasa.